Shu'umin Namiji, littafi na shida. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Shu'umin Namiji, littafi na shida. Littafin da ya gabata, littafi na biyar, mun dakata daidai inda "Oga, komai ya kammala," wannan katon ya faɗa cikin wata bamagujiyar muryarsa mai mara daɗin amo. "Ok," kawai na ji ya ce haɗe da cusa wayar tasa cikin aljihu. Fita ya daga ɗakin haɗe da danna mawa ƙofar ɗakin da Zaran ke ciki makulli, ya yi ficewarsa. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Lallai kan wannan abun shine ake cewa abu ya girma. Ƙarfe 2 daidai, a hankali Zara ta soma buɗe idanuwanta da suka yi mata matuƙar nauyi. Dishi-dishi take ganin komai yayin da ƙafafuwanta ne kawai ke motsawa a jikinta. Sannu a hankali idanuwanta suka soma washewa, gaba ɗaya ganinta ya dawo da haɗaɗɗen zanen POP da ke saman ɗakin ta fara yin tozali. Saurin kulle idanuwanta ta yi, take komai ya shiga dawowa cikin kanta filla-filla. A matuƙar firgice ta tashi daga kwancen da take, haɗe da soma bin ɗakin da ta ganta kwance a ciki da kallo. Wani irin ihu ta kurma haɗe da fashewa da kuka lokaci guda, da gudu-gudu ta nufi wata ƙofa wanda take zaton nan ne ƙofar fita daga ɗakin. Da iya ƙarfinta ta shiga bubbuga ƙofar ɗakin tana kuka mai tsuma zuciya. "Ku taimake ni don Allah, ku taimaka min, ku buɗe min na tafi gida don Allah, na roƙe ku. Mai na muku kuka kawo ni? Wayyo Allah, mene muku kuka kawo ni nan gurin?" Abun da Zaran ke faɗa kenan tana kuka. Sosai Zaran ke dukan ƙofar tana kurma ihun neman agaji, amma ina, ko gezau ƙofar ba ta yi ba. Babu kuma alamar wani wanda ma zai kawo mata ɗauki. Tun Zara na bugun ƙofar da iya ƙarfinta har dai gaba ɗaya ma ta rasa kuzari. Kuka sosai take, a hankali ta zame jiki ta zauna jikin ƙofar tana mai ci gaba da rusar kuka. "Wayyo Allah na, don Allah ku yi haƙuri ku bar ni na tafiyata," Zaran ta faɗa cikin dashashshiyar muryarta wanda kuka ya sa lokaci ɗaya ta daina ba da amo mai ƙarfi. "Wayyo Allah na, Zaid, ka zo ka taimake ni," Zara ta faɗa cikin muryar gajiya da kuka. Zara ta yi kuka tamkar ranta zai fita, ta yi ihu har ta gaji, amma babu mai taimakonta. Tun muryarta na iya fitowa har ya zamto ma baya fita. Idanuwanta kuwa tamkar ma an baɗa mata dakakken barkono haka suka yi jajir da su. Lokaci ɗaya wani irin masifaffen ciwon kai ya rufe ta, take jikinta ya ɗauki zafi, zau tamkar wuta. Takure kanta ta yi waje ɗaya tana mai zubar da hawayen tausayin kanta da kanta. Wayyo, ina ma da Zaid ya san halin da take ciki, tabbas ta san da ya zo ya taimake ta. Abu kamar wasa zazzaɓin zazzaɓi. Zazzafan zazzaɓi ne yake rufe ta, duk jikinta gaba ɗaya ya ɗauki zafi a sanadiyan kuka da ta yi. Ƙarfe 5 daidai key ɗin da ke hannunsa ya sanya a cikin wajen sanya key da ke jikin ƙofa, take ƙofar ta buɗe a lock. Hannayensa da ke ɗauke da zara-zaran gashi ya ɗaura kan handle ɗin ƙofar, haɗe da turawa. A hankali ƙofar ta shiga buɗewa. Zara da jikinta ke rawar sanyin zazzaɓi ta yi saurin ɗago kanta ta kalli bakin ƙofar. Daddaɗan ƙamshinsa shi ya fara kawo ziyara cikin ɗakin kafin shi kanshi. Ƙafarsa ta fara kallo da ke sanye cikin wasu baƙaƙen takalma. Sanye yake da black three-quarter jeans, yayin da rigar jikinsa ta kasance sleeve t-shirt white color. An mata rubutu da black paint. Kansa kuwa sanye yake da facing cap black color. Cikin wata iriyar muguwar razana haɗi da kaɗuwa, Zara ta miƙe daga tsugunin da take zumbur haɗi da kafe shi da rinannun idanuwanta. Bakinta ne ya soma rawa, alamar ma akwai abun da take son furtawa, amma ta kasa. A hankali ya sanya hannuwansa ya cire facing cap ɗin da ke kansa, take asalin kamanninsa suka bayyana. Wannan murmushin nashi da ya saba yi a koda yaushe ɗauke akan fuskarsa. "Mai Zara," ya kira sunanta still dai yana murmushi. Ƙirjinta ne ya soma bugawa da sauri-sauri yayin da zuciyarta ta shiga dokawa tamkar za ta fito. Da sauri-sauri numfashinta ke fita tamkar zai ƙwace mata. "Zai," Zara ta faɗa cikin sarƙewar murya a kuma tsoro. Giransa ɗaya ya ɗage mata sama haɗe da sanya haƙoransa ya datse kan lips ɗinsa na ƙasa. Idanuwansa ɗaya ya kashe mata haɗe da soma takawa zuwa gare ta. A hankali ta soma ja da baya yayin da idanuwa ke safaran zubar da ƙwalla. Har ta ƙure wa bango Zaid bai daina takowa zuwa gare ta ba. Sai da ya zo gab da ita kafin ya ja ya tsaya cak. Kallon ta ya shiga yi daga ƙasanta zuwa samanta. Hannunsa ya sanya ya shafi kan leɓɓanta. "Beautiful lips," ya faɗa cikin wata shegiyar murya. Gangaro da hannuwan nasa ya yi zuwa gefen fuskarta. "Kina da kyau, Zarata."
Shi yasa nake ƙara sha'awarki a koda yaushe. Gaskiya ke ɗin ta daban ce. Kin shirya karɓar special gift ɗinki kuwa? Ya faɗa cikin wata iriyar kasalalliyar murya. Baki kawai Zaran ta sake tana yi masa wani irin kallo mai ɗauke da tarin tambayoyi masu yawa. Oh, kin yi mamaki ko? Ba abun mamaki ba ne ai. Kina so ki san dalili? Ya kuma jefo mata wata tambayar ba tare da ta amsa masa ba, ya ci gaba da cewa, tun ran da na fara ganin ki matuƙar sha'awar ki ta kama ni. Ni shu'umi ne, ba a iyar min. Idan na so abu to fa sai na same shi. Bara na gaya miki wane ne Zaid. Zaid manemin mata ne, Zaid ɗan giya ne, Zaid ba irin mazan nan ne da ake samun su a sauƙaƙe ba. Zaid bai iya soyayya ba, bai kuma san ma yadda ake yin ta ba. Sai dai Zaid ya gwammace kuma gwani ne a wajen iya yaudara. Kada ki ji wani abu, kada ki ji wani ɗar. Da zarar na gama da ke zan fita cikin rayuwarki, amma ina so ki san cewa kin yi babban kuskure da kika yarda da cewa Zaid zai iya miki soyayyar gaskiya, amma ba komai, babu komai, ba komai. Kin ji ko? Zo gare ni sugar baby na. Ya ƙare magana yana mai ware mata duka hannayensa alamar ta taho gare shi. Ai da gudu hawaye wasu ke koran wasu akan fuskar Zara. Wai shin da gaske Zaid ɗinta ne ko kuwa mafarki take? Kanta ta shiga ɗagawa tana gyaɗawa yayin da gaba ɗaya jikinta ke rawa. Gaba ɗaya duniyar ne ta shiga juya mata. Komai ganinsa take kamar ma almara. Ƙoƙarin kama hannuwanta Zaid ɗin yayi, da sauri ta ja da baya. Da ƙyar ta iya ɗaga hannuwanta ta shiga nuna shi. Cikin sarƙaƙƙiyar murya ta soma cewa, me yasa za ka yi min haka? Menene ribar yaudara? Idan ka yi mini shi, me ribar ka a rayuwa? Idan ka yi mini fyaɗe, don Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ni. Ban san haka sharrin so yake ba, wallahi da ban ma fara shi ba. Ta ƙare magana cikin matsananciyar kuka. Wata iriyar mahaukaciyar dariya Zaid ɗin ya shiga ƙyarƙyatawa lokaci guda kuma ya tamke fuska tamkar ma bai taɓa yin dariya ba. A iyakacin tsawon rayuwarsa hannunsa ya sanya ya fusge lufayar da ke jikinta. Hannunsa ya sanya ya fusge lufayar da ke jikinta da iyakar ƙarfinsa. Saurin sulalewa a ƙasa Zara ta yi tana kuka haɗe da sanya hannunta ta kare ƙirjinta. Hannunsa ya sanya ya damƙo gashin kanta wanda hakan ya sanya ta saki ƙaran azaba. Hannunsa ya sanya yana matse bakinta cike da mugunta ya sanya ɗan ɗayan hannun nasa kan wuyanta. Da ƙarfin tsiya ya ja wuyan rigar nata da yake rigan irin mai aninin nan ne. Take aninayen gaban rigar suka watse a tsakiyar ɗakin. Gaban rigar nata ya buɗe. Wani irin firgitacciyar ihu Zara ta sanya haɗe da gantsara masa cizo akan hannunsa. Take ɗauke ta da wani irin lafiyayyen mari akan kuncinta har sai da bakinta ya fashe da jini. Cak! Haka komai nata ya tsaya na ɗan lokaci domin dai kuwa zafin marin da ya mata sai da ya ratsa ko'ina na jikinta. Da ƙarfin tsiya ya sanya hannayensa duka biyu ya yaga rigar da ke jikinta. Take breast ɗinta suka fito ɓalo-ɓalo da su. Wani irin munafukin murmushi Zaid ya haɗe da lashe kan lips ɗinsa. Hannunsa ya yi ƙoƙarin ɗaurawa akan breast ɗinta. Duka ƙarfinta ta sanya ta ture shi gefe da gudu ta nufi ƙofar fita daga ɗakin. Ihu take tana jijjiga ƙofar amma ta ƙi buɗewa. Zaid kuwa gaban ɗan madaidaicin firij ɗin ɗakin ya nufa. Wata zungureriyar gorar da damammiyar madara ya ɗauko sai da ya sha fiye da rabi kafin ya aje gorar. Kai tsaye inda Zaran ke tsaye tana rusar kuka ya nufa. Wani irin damƙa ya kuma yi mata daga saitin dogon gashinta ya kama da duka hannayensa biyu ya riƙo ta ya sake ɗaya. Ta sanya hannuwanta duka biyu ta shiga dukansa tamkar ma mahaukaciya, amma yana tsaye ƙiƙam ko motsi baya yi, alamar dukan ma baya shiga. Hannayen nata duka ya kama ya murɗe, ƙaran azaba kawai Zara ke sakewa. Hannunsa ya sanya ya ƙarisa ɓarka rigar da ke jikinta ya yaga duka. Take rigar ta bar jikinta ta yi ƙasa domin ya mata kaca-kaca. Wurga ta yi kan makekin gadon ɗakin gam, haka ya buge ta jikin gadon, amma sam ma Zara bata damu ba da bugewa da ta yi. Ƙoƙarin rufe tsiraicinta kawai take yi. Sleeveless t-shirt ɗin da ke jikinsa ya cire haɗe da wurgi da ita gefe. Wannan goran madaran ya ɗauka kai tsaye kan Zara da ke ƙoƙarin sauka akan gado. Damƙo ta ya sake cikin zafin nama, matse ta akan gado haɗe da ɗalewa kanta. Wani irin masifaffen shock ya ji lokacin da fatar jikinsu ya haɗu.
Ta samu gamayya waje guda, da ƙarfin tsiya ya danna bakinsa cikin nata, wani irin zazzafan kiss yake mata tamkar zai cinye mata fatar baki. Komai da zafi-zafi yake mata cikin mugunta. Lokaci ɗaya idanuwansa suka sauya kala, suka dawo jajir da su. Yanayin yadda ya danne ta ya sanya ko kyakkyawan motsi ta kasa yi, domin dai gaba ɗaya nauyinsa ya sakar mata. Yana cire bakinsa daga cikin nata ta saki wani irin ihun azaba haɗe da soma turjewa, still dai ba tare da ya iya ɗaga ta ba. Ya sanya hannuwansa duka cikin aljihun tirikwata jeans ɗin da ke jikinsa. Wani abu kamar gam ya ɗauka mai ɗan faɗi, yana da ɗan kalan ruwan toka. Ɓare abun ya haɗe da manna mata akan bakinta. Ya yi hakan ne saboda baya son ta dame shi da ihu. Madarar goron nan zai ya ɗauka ya shiga bulbula mata akan breast ɗinta zuwa kan lafaffen cikinta. Cike da ƙwarewa ya shiga lashe duk wani inda ya zuba madaran a jikinta. Da zafi-zafi zai ke tsotsan kan nipples ɗinta, gaba ɗaya ya ruɗe ta ya zauce. Tun da yake bai taɓa ganin mace mai kyawun sura irin na Zara ba. Duk da cewa ya ga mata iri-iri, kala-kala, daban-daban, amma wallahi a cikinsu Zara daban take. Breast ɗinta kaɗai sun haukatar da shi, gaba ɗaya ya shiɗe, numfashi kawai ke fitarwa sama-sama. Tsabar baya hayyacinsa bai san ma wani irin sha yake ma breast ɗinta ba. Zara kuwa ya rufe mata baki, babu halin ta yi kuka, ko ta yi ma ba zai fito ba. Kanta kawai take iya juyawa yayin da hawaye ke gangarowa daga cikin idanuwanta. Tun Zaid yana kan breast ɗinta cikin yana lasan breast ɗinta cikin natsuwa har ya soma sha a haukace, tamkar wani wanda ma zai tumbuƙe shi daga jikinta. Gangarowa da kanshi yayi zuwa cikin ta shiga tsotse ta tsaf. Zaid bai tsaya a nan ba, gaba ɗaya ƙafofinta ya wage mata su da ƙarfi, abin da bai taɓa yi ma wata kowace mace ba. Yau shi yake shirin yi ma wa Zara. Bakin sai sanya a cikin private part ɗinta ya shiga lashewa tamkar wani tsohon maye, bakinsa har fitar da wani irin tsikakken yawo yake yi. A yanda yake jin sa yau, idan ma duka mutanen duniya za su haɗu a kansa su ce ya bar Zara, to ba zai taɓa barinta ba sai ya cika burinsa a kanta. Domin dai kuwa ya kai matuƙar ƙololuwa wajen sha'awarta. Jikinsa har rawa-rawa yake, haka zai yi fatali da tirikwatan jikinsa. Babu tausayi ko imani a cikin zuciyar Zaid, haka ya nufi ƙofar Zara, san ma baya cikin hayyacinsa, baya kuma tare da natsuwarsa. Da ƙarfin gaske ya shige ta, tsabar azaba sai da ihun da Zara ta yi sanda ya fito fili. Duk da cewa bakin ta rufe yake, tun daga wannan ihun da Zara ta sake tun daga wannan ihu da Zara ta yi bata sake sanin a wani hali take ba. Kamar yadda Zaran ta tafi hutu numfashinta baya jikinta, haka Zaid ma. Domin dai kokowa ne ya sarke tsakankaninsa da numfashinsa, ya shiga duniyar 'yan mata kala-kala, amma tabbas wannan duniyar tata ta daban ne. Daɗin wannan duniyar ta fito daban, daɗin da wa'yancan duniyar daban. Tun da yake a duniya bai taɓa sambatu idan yana yin abun ba sai yau, amma sai ga yau ya fita ma hayyacinsa, bakinsa har ƙin rufewa ya, idanuwansa kuwa sun sauya launi. Ah, shine abun da zai ɗinke iya furtawa kawai. Nan ma da ƙyar kalmar take fita. Zaid ya share sama da awanni 4 yana yi ma Zara abu guda ɗaya. Releasing kuwa ya yi ya fi sau 7. Sai da ma wani irin masifaffen ciwon kai ya kama shi tukunna ya iya cire jikinsa daga na Zara. Take jikinsa ya soma ɓari, tsayuwa ma gagararsa ta yi. Da ƙyar ya iya tattaro jarumtarsa ya nufi bathroom. Cikin bathtub ɗin da ke cike da ruwan ɗumi ya faɗa haɗe da lumshe idanuwansa. Har yanzu bai dawo saiti ba, a sama-sama yake jin kanshi. Aƙalla Zaid ya kai kusan mintuna 50 a cikin bathtub ɗin wanka. A sannu-sannu ya samu ciwon kan nashi ya lafa, duk da cewa bai daina ji ba, amma ba kamar ɗazu ba. A daddafe ya wankan tsarki da na soso da sabulu, domin dai kuwa wata iriyar muguwar kasala yake ji a jikinsa. Sanye ya fito daga shi sai rigan wanka, wacce ma ta tsaya iyakacin gwiwarsa. Kallo ɗaya ma ya yi mata, ya yi murmushinsa, haɗe da sanya hannuwansa ya shafe gefen kumatunta. "Mai daɗi na?" Ya kira sunanta da wata iriyar murya. Idanuwansa ɗaya ya kashe mata tamkar dai tana ganinsa. Doguwar rigarta da ke yashi a ƙasa ya ɗauko ya sanya mata a jikinta, duk da cewa gaba ɗaya doguwar rigar a kece take. Wayarsa ya ɗauka haɗe da karawa a kunninsa. Mintuna kaɗan wanda ya kira ya amsa wayar. "Ku zo ku maida ta inda kuka ɗauko ta," Zaid ya faɗa a taƙaice, haɗi da datse kiran. Har ya kai bakin ƙofar fita daga ɗakin sai kuma ya tsaya cak, dawo da kallon sa yayi zuwa kan fuskar Zara.
Murmushi ya yi haɗe da murɗa handle ɗin ƙofar ya ficewarsa. Yana fita farfajiyar gidan ya shiga motarsa ƙirar Benz haɗe da bata wuta ya bar gidan. Mintuna ƙalilan da tafiyan zai da wa'annan mutane da suka zo suka kawo Zara suka kuma dawowa, kamar yadda ya shigo da ita a wuya. A haka yanzu ma ya ɗaga ta a wuyansa ya waje da ita. A ransa yana matuƙar mamakin yadda jikinta ya face-face da jini tamkar ma an yanka kaza. Ƙarfe 9:50 daidai suka ƙaraso cikin unguwar su Zara, sai da suka kawo ta dab da ƙofar gidansu kafin suka tsaya. Buɗe murfin motar suka yi haɗe da tunkuɗo Zara da bata numfashi waje, take ta zube a wajen. Su kuwa bankawa motar su wuta suka yi suka fara suka yi gaba. Gaskiya malam, ni fa hankali na ya soma tashi, haba dan Allah. A ce yarinya tun 11 rana ta fita amma har yanzu kusan 10 dare bata dawo ba. Gaskiya duk inda Zara ta shiga jikina yana bani ba lafiya take ba, domin dai kuwa sam ba ɗabi'ar Zara bace yin dare a waje. Ajiyan zuciya Babba ya sauke domin shi ma zuwa yanzu abun ya fara damunsa. A ce tun rana da ta fita har yanzu shiru babu labarinta. Haba malam, ka yi shiru. Kamata ya fa ka je makarantar tasu ka ji ko lafiya, amma ka wani tsaya ƙiƙam. Kin ga dan Allah kada ki cika ni da bala'i. Tun ɗazun kin tsaya a kaina sai faman ɓaɓatu kike yi. Ca ne miki ba zan je makarantar tasu ba. Koko ni ban san baƙar jarfafa. Baffa ya ƙare maganar tasa cikin faɗa da hargagi. Gum inna ta yi da bakinta domin ta san nasa masifar tata kwanciya take yi matuƙar tashi ta tashi. In ya fara bala'i sai ya kai har gobe ma bai gama ba. Miƙewa babban ya yi daga zaunen da yake haɗe da ficewa daga gidan. Kasancewar gari ya yi duhu ga kuma matsalan wutar lantarki da ake fama da shi kusan kodayaushe da wuta, yanzu ma dai hakan ne domin dai kuwa gaba ɗaya layunansu dulum yake, babu wani gida mai ɗauke da hasken lantarki. Har Baffa ya gota sai kuma ya ga tamkar ma wani ƙaton abu ne yake yashi a ƙasa. Cike da ɗarɗar ya fito da ‘yar ƙaramar wayarsa Nokia. Ɗan madannin sama ya danna, take hasken tocila ya bayyana. Hasken tudun da ya gani aiko mutum ya gani a yashi a ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baffa ya faɗa gabansa na dukan uku uku. Sake matsawa idan tabbatar ma idanuwansa mutum ɗin ce koko kuwa. Wani irin razana haɗe da faɗuwar gaba ne suka dirar mawa Baffa lokaci guda sakamakon tozali da fuskar Zara da yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Salame? Salame? Baffa ya shiga kwada kira. Ai kuwa da gudu gudu inna mai kunnen jiyau ta bazamo ƙofar gida domin dai da wuya ma kai ma inna kira ɗaya bata je ba. Lafiya ko malam kake ta zunduma min kira? Ai sai ka sana. Kasa ƙarasa maganar inna ta yi domin dai ko idanuwanta ne suka sauka akan Zara da ke kwance. Gashi nan dai a cikin turbabin ƙasa. Ƙara inna ta ƙwandara haɗe da afkawa kan Zara ta shiga jijjiga ta. Zara, Zara, inna ta shiga kiran sunan Zara cike da firgici. Kuka sosai inna ta shiga rerawa tana mai kiran sunan Zara, amma ina Zara bata san ma duniyar da take ba. Baffa ne ya ƙarfin halin sa inna ta cicciɓo suka yi cikin gida da ita, gudun kada jama'a su taru a kansu. Cike da tsoro inna da Baffa ke kallon busasshiyar jinin da ke jiki da ke manne a jikin kafafuwan Zara. Na shiga uku malam, me ya same ta ne? Wayyo Allah, kaga fa ta ki buɗe idonta, inna ta faɗa cikin ruɗewa. Ina zan sani Salame? Ba da ke muka tsinto ta ƙofar gida ba, yanzu dai ba kawo ruwa, kawo ruwa mu zuba mata ko za ta farfaɗo. Ruwa Baffa ya kawo, inna ta shiga zuba wa Zara akan fuskarta, amma ina ko alaman motsi Zara ba ta yi. Mun shiga uku malam. Kaga fa har yanzu ta ki motsawa. Inna ta kuma faɗa cikin tsoro. Bara na je na taro mai tazi sai mu je asibiti. Baffa ya faɗa cikin gaggawa domin dai ya tsorata da al'amarin Zaran. Mintuna kalilan Baffan ya dawo da mai tazi. Wata baƙar riga inna ta sanya ma Zara, haka suka ɗebe ta aka sanya ta a cikin tazi kai tsaye suka wuce da ita asibiti. Mai tazi na fakawa Baffa ya arta a guje, ya yi cikin asibiti, yana shiga ya tarar da wasu nurses suna zaune. Ba wani ɓata lokaci Baffa ya soma kora musu bayani akan cewa ya zo da mara lafiya ne kuma ɗaya daga cikin nurses ɗin ta yi haɗe da yi ma Baffa kallon rainin hankali alamar ma mamaki. Cike da gadara ta ce, ba ma karɓar mara lafiya sai an yanki kati. Jiki na rawa Baffa ya ce, ki haƙuri ban sani ba ne, nawa ake yankan katin kuma ina ake yanka? Bakinta ta taɓe ta kuma haɗe fuska ta ce ₦1,000 ne, sannan kuma a can wajen ake yanka. Ta ƙare magana tana mai yi masa nuni da wani waje daban. Menene kuma wanke ‘yar nan? Baffa ya tambaye ta cike da shaƙiyanci Duka nurses ɗin suka sanya masa dariya. Lallai ma tsohon nan, wato kai baka san ma komai ba, amma ka ɗauko mara lafiyanka kuka zo asibitin nan? Talaka bai jira kanshi ba. To abun da ake nufi da wanke shine 1,000. Again, nurse ɗin ta ƙara magana tana yatsine fuska. To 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 to, shikenan, bara na je na yanka. Babban ya faɗa. Cikin hanzari ya nufi inda wannan nurse ɗin ta gwada masa. Sosai babba ya ji ya jima kafin nan ya samu yankan katin, saboda zalunci ma mai yankan katin ma 1,500 ta karɓa wajensa. Babu kuma yanda ya iya, haka ya bayar. Yana kawo katin ya miƙa wa nurse ɗin. Ya tsina fuska suka sake haɗe da cewa, ka aje katin a can, zuwa an jima ma duba. Dan girman Allah yar nan ki taimake ni, wallahi ɗiyata ce na kawo ta, ko numfashi ba ta yi, ban sani ba ma ko ta mutu ko tana da rai. Babba ya faɗa cike da tashin hankali ganin suna neman aje katin da ya basu. What? Ba ta numfashi kace? Su duka nurses ɗin suka faɗa cikin ruɗewa. Ƙwarai kuwa, Baffa ya ba su amsa. Ai da hanzari nurses ɗin suka yi waje, yayin da wasu suka tafi suka ɗauko ɗan gadon nan da ake ɗaura mutanen da aka kawo su a emergency. Akan wannan gadon aka ɗaura Zara, da hanzari suka tura ta don kai ta a bata taimako na gaggawa. Duk yanda suka so ceto rayuwarta, abun ya fi ƙarfinsu. Ɗaya daga cikin nurses ɗin ne ta sharce gumin da ke kan goshinta. Ɗan nisawa ta haɗe da kallon 'yan uwan nata cike da gajiya ta ce, gaskiya ina ga ba za mu yi aikin nan ba, domin dai kuwa case ɗin fyaɗe ne. Ba kuma huruminmu ba ne, dole sai mun dangana ga Dr. SS domin wannan aikinsa ne. Cap, gaskiya ina jin tsoro Mar'uda, yanzu fa time ɗin shi ne. Yanzu fa time ɗin Yanzu fa time ɗinsa ne, kuma kina ga ya dace mu kai masa wannan case ɗin? Kuma ma idan ma ya san abin da muka aikata tun farko, wallahi ba za mu share ba. Wacce ke tsaye gefen Mar'uda ta faɗa, gaskiya sai dai ya yi haƙuri Aisha, domin dai kuwa tabbas shi ɗin ne kaɗai zai iya kamo bakin zaren. Bara na je na kira sa. Mar'udan ta kai. Tana faɗan zancen ta yi ficewanta daga cikin emergency room ɗin. Zaune yake akan tanƙamemiyar kujerar da ke cikin haɗaɗɗiyan falonsa, ko in ce ofis ɗinsa. Kyakkyawan matashin saurayi ne wanda aƙalla ba zai wuce shekaru 30 ba. Sanye yake da riga da wando baƙaƙe yayin da ya ɗaura farin suit a kai mai matuƙar kyawun gaske. Riƙe yake da wani fayil a hannunsa yana dubawa yayin da yake shan kofi a hankali, da alama abu mai muhimmanci yake yi. Fari ne shi amma ba sosai ba, sannan yana da ƙawataccen saje a kan fuskarsa. Yana da manya-manyan idanuwa da kuma dogon hanci wanda suka taimaka wajen bayyana kyawunsa. Masha Allah, shi ma dai kan kyakkyawa ne na nunawa. Knocking ɗin ƙofar ofis ɗin nasa aka fara yi. Ajiye kofin da ke hannun nasa ya haɗe da yamutsa fuska. Cikin wata iriyar murya ya ce, "Yes, come in." Mar'uda ce ta turo ƙofar ta shiga cike da girmama ta ce, "Sorry for disturbing you, sir. We have an emergency patient, but I have close for today. Ina ma ƙoƙarin tafiya gida ne." Dr. SS ya faɗa cikin gajiyawa. "Sir, the patient has been raping and she is unconscious." Subhanallah, fyaɗe fa kika ce Mar'uda, kamar haka nake ji ko? Dr. SS ya faɗa cikin kaɗuwa. Kai Mar'udan ta kaɗa alamar eh. Miƙewa cikin gaggawa ya ce, mu je. Dr. SS na gaba, Mar'uda na biye da shi, haka suka tafi emergency room ɗin. Yana shiga cikin emergency room ɗin, ƙirjinsa ya fara buga da sauri-sauri ya ƙarisa kan Zara da ke kwance tamkar gawa. Take nurses ɗin nan suka shiga cikin taitayinsu domin dai sun san ma Dr. SS baya wasa, musamman ma idan akan irin wannan cases ɗin ne na fyaɗe. Taimakon gaggawa Dr. SS ya shiga bawa Zara bayan ya sanya nurses sun haɗa masa kayan aiki. Ba kaɗan ba Dr. SS ya tsorita ganin irin taɓargazan da aka yi ma Zara a ƙasanta, domin sosai wanda ya mata fyaɗen ya barkata ta. Ya ɓarka ta matuƙa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai Dr. SS ke faɗa a cikin zuciyarsa, domin dai kuwa duk wanda ya yi mata wannan abun ya cika mara imani kuma mara tausayi. Dr. SS na yi mata ɗinki amma zuciyarsa ƙuna da tafarfasa take, tamkar ma ji yake zai iya rama mata. Har yaushe ne ma za a ɗauki mataki akan banzayen mazajen da suke mawa yara mata ƙanana fyaɗe? Har yaushe za a daina yi mawa mata fyaɗe? Har yaushe ma wasu mazan za su daina cin mutuncin mata ta hanyar yin fyaɗe? Wai, har yaushe za a daina yi ma mata fyaɗe? Har yaushe wasu mazan za su daina cin mutuncin mata ta hanyar yi musu fyaɗe?
A koda yaushe yana matuƙar jin ciwo a cikin zuciyarsa a duk sanda ya ji cewa an yi mawa mace fyaɗe. Tabbas da a ce yana da wani babban iko, to da ya ɗauki tsatsauran mataki ga duk wani ɗa namiji da ya mawa wata mace fyaɗe. Haka dai Dr. SS ya dinga ɗinke Zara tsaf. Bayan ya gama ɗinke ta ne ya yi mata treatment ɗin goshin nata wanda yake nan a fashe. Aƙalla dai Dr. SS ya kai kusan awanni ɗaya, awa ɗaya yana yi mawa Zara treatment. Allurai ya yi mata kala biyu, sai da ya kammala ya yi mata komai kafin ya fice daga cikin ɗakin bayan ya ba wa nurses ɗin umarnin kai ta ɗakin hutu. Duk da cewa bata farfaɗo ba, su waye suka kawo ta? Dr. SS ya tambayi Mar'uda, fuskarsa babu alamar wasa. Inda su Baffa da Inna ke zaune, Mar'uda ta yi musu nuni. Cike da ɓacin rai Dr. SS ya nufi inda suke. Kun kuwa san ma me kuke yi? Ta yaya za ku banzatar da ɗiyarku har a yi mata mummunar fyaɗe irin wannan? Ko kun san wani irin haɗari ma ‘yarku ta shiga a sanadiyar wannan fyaɗe da aka yi mata? Me yasa ma iyaye kuke sakaci da rayuwar ‘ya'yanku? Eh? Me yasa kuke sakaci da rayuwar ‘ya'yanku mata? Shin ba ku san cewa ranar gobe Allah zai tambaye ku game da amanar su da ya baku ba? Dr. SS ya jera musu tambayoyi cikin tsananin matsananciyar ɓacin rai. Jikin Baffa da Inna ne ya laƙwas, domin su san ma ba su san ma cewa fyaɗe ne aka yi ma Zara ba. Sai yanzu, take Inna ta soma share ƙwalla har da ma shashshekar majina. Wani irin kallon tsantsar takaici Dr. Ese ya yi ma wa su Baffa haɗi da cewa, ku biyo ni ofis. Yana kaiwa nan a zancensa ya nufi hanyar ofis ɗinsa. Haka su Baffa suka rufa masa baya jiki babu ƙwari, domin dai kuwa dukkaninsu sun haɗu. Sun kaɗu da jin cewa wai fyaɗe aka yi ma Zara, to waye? Suka tambayi kansu. Zama ya akan kujera gaba ɗaya jin zuciyarsa yake babu daɗi. Wani irin masifaffen haushin iyayen yarinyar ma yake ji. Da ƙyar ya iya daure zuciyarsa ya ce, ya aka yi abun ya faru? Gyara zama Babba ya haɗe da cewa, wallahi likita ban sani ba. Ni dai na tafi wajen sana'ata, da na dawo kuma sai ban tarar ma da Zaran a gida ba. Shine kuma daga baya na tarar da ita a yashi a ƙofar gida. Baffa ya ƙare magana yana matsan ƙwalla. Labbansa ya ciza cike da takaici, domin dai gaba ɗaya abun ma ya lura rashin kula ne ya jawo. Amma tun da shi ba ɗan sanda ba ne, ai bai dace ma ya tsare su da irin wannan tambayoyi ba. Yanzu dai maganar gaskiya ‘yarku tana cikin hatsari, tana matuƙar buƙatar taimako, wanda ma ya yi mata ma fyaɗe ya yi mata rauni sosai a gabanta, wanda ya ja dole ma aka yi mata ɗinki. Amma ba a nan matsalar take ba, ba lallai ‘yarku ta farfaɗo yau ba, za ta iya kaiwa gobe ko ma fiye da haka. Sannan ba zama lallai ta dawo cikin hayyacinta ba, ko da ma ta farfaɗo ɗin, saboda ana yawan samun irin waɗannan matsaloli. Da yawan mata idan aka yi musu fyaɗe yakan taɓa musu ƙwaƙwalwa, sai dai fa a koda yaushe fatanmu shine komai ya zo da sauƙi. Ba kaɗan ba hankalin su Baffa ya tashi jin abun da dakta ke cewa, ya ilahi, wani irin iftila'i ne ya faɗo cikin rayuwarsu haka? Wani irin iftila'i ya faɗo cikin rayuwarku? To ku yi haƙuri ku ɗan jira ni zuwa ɗan anjima kaɗan don mu ji wani irin iftila'i ne ya shigo cikin rayuwarsu. Ni dai ban sani ba. Saboda haka Mrs. Sardauna ce marubuciyar labarin, wanda na kasance makaranci Sadiq Namiji One. Sai in ce muku mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Fatan dai kuna yin haƙuri da wannan labari, ko in ce da makarancin labarin a yadda kuka same shi.